Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tafe mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Bincike ne ya binciko, kuma binciken yana da kyau. Shi yasa ake so mu ƙara faɗaɗa tunani, mu kuma ƙara faɗaɗa bincike, mu zurfafa wajen neman ilimi. Ilimin da zai amfane ka lahirarka shine farko, sai ilimin da zai amfani duniyarka da abin da ya shafi lafiyar jikunanka. Akwai matsaloli da suka dingi tasowa, kuma bilhaƙiƙa mu shaida ne akan waɗannan matsaloli, wanda da wahala rana ta huɗu ta faɗi ba a samu wata ko wani sun kawo maka wannan kukan ba, musamman ga wanda yake harkar magani. Zai wuya a samu rana ɗaya, in dai za ka ɗaga waya, in dai za ka duba saƙo, ba a samu wata ko wani sun kawo wannan matsalar ba. Wannan wace matsala ce? Ita ce ta saurin inzali ga maza. Sanin kowa ne, bayanai sun gabata bila adadin daga ɓangaren Tilawa TV da sauran ɓangarori na al'ummu da masu ba da magani akan abin da ya shafi saurin inzali, saurin kawowa, saurin zuwa ga wajen jima'i. Abin da zai baka mamaki ko abin da zai baku mamaki shine wasu za ka haɗa musu magani na sanyin mara, wata 2 tana shan magani, ko kuma shi ya sha magani wata 2, kwana 60, amma idan ya zo saduwa da iyali sai ce yana saurin kawowa. Ba ni ba da nake magana, ku kanku za ku tabbatar da abin da nake magana. Ko dai kun ji wani ya faɗa, ko kun ji wani mai magani, ko kuma wani da kanshi wanda abin yake faruwa da shi yana faɗa. Bincike da muka yi akan wannan matsala shine so da yawa wasu daga cikin mata sukan yi abubuwa da dama na shan haki na mata. In mun koma ɓangaren Sokoto da Zamfara da Kebbi kenan, haki suke cewa. Ko ta zaka ta wata 'yar uwarmu take cewa yo mace ta gari ta kwan bakwai bata sha haki ba, ga ba mata ta ba. Wai mace ta kwana 7 bata sha haki ba, wannan ba mata ce ba, mace ƙwarai na ba. Mace ƙwarai ta sati bata sha haki ba, ga ba mace ƙwarai na ba. To haki, in ka ji an ce haki a ɓangaren Zamfara, Sokoto, Kebbi, to ana maganar maganin mata. Maganin da yake ƙara wa mata ni'ima, yake ƙara musu duk abin da suke so. Mu kuma nan ɓangaren shiya a ce maganin mata, maganin waye, tsumin mata, zuman mata, kazar mata, gumbar mata, duka. To binciken da muka yi shine akwai matan da suke amfani da magunguna over, yana yawa. Banda sha, akwai wanda suna mammatsa abu a gabansu over, yana yawa. To wannan binciken da muka yi ya gano mana cewa da yawan maza zai tabbatar maka bai da sanyi. Duk da mun ce babu wanda bai da shi, amma duk symptoms, signs, wato alamun da yake tabbata akwai sanyin, duk in ka tambaye shi zaka ji babu. Amma kuma in ya je saduwa zaka ga yana saurin kawowa. To wannan kayayyaki da kuke sha ba wai ki mai da shi kamar ruwa ba ne, baiwa Allah. An ji ƙoƙari kuke yi kuma so kuke ku gyara.
Kuma mun tabbata, mun yi imani kuna yi ne domin maza, don mu ne shi da aka. To ana yi sadda sadda, ana yi ina koma muku gida Katsina, ana yi kaɗan kaɗan. Ana yi kaɗan kaɗan, kar ya zama ya tsima ki, ya gawar jikinki, ya zama to kuma abin da ake so a samu ba a samu. Kuma duk wanda za ka ji irin wannan yana saurin ka za ga ita kuma a lokacin ba maganan wai ta gamsu, gamsuwa babu. To babu biyu ne dama, shi namijin yana saurin kawowa, ita kuma ba ta gamsuwa. To wannan tsakani da Allah binciken da muka yi shine wannan kayayyaki da kuke ɗaɗɗaka ana sha ne daidai misali. Ku riƙa duba mazajenku. Na ba da waɗannan misalan, na ba da wannan shawarwarin. Ki duba mijinki shekarar shi nawa, ke shekarar ki nawa. Ki duba ki ga aikin ofis yake ko ma'aikacin a ofis ne ko kuma ma'aikacin kaki ne ko kuma ɗan kasuwa ne. Ya yanayin mijinki yake, kazar-kazar ɗin shi da yanayin lafiyarsa. Sannan in dai dawo gida ya mood ɗin shi, mood ya fuskar shi, ya walwalarsa, ya fara'arsa, ya farin cikinsa kafin ki buƙace shi. Mata da yawa ba sa wannan, su dai kawai idan suka je suka banki hakinsu, suka banki kayan zan kawai dai su buƙatar su, a biya musu buƙatar su. Duk mace mai wayau, mai dabara takan auna mijinta kuma ta tsara yanayin yadda saduwar za ta zamanto. Akwai masu yin bayan kwana uku uku shi aka fi so. Duk bayan kwana uku shi aka fi so a yi saduwa. Wasu bayan bakwai, kwana bakwai shi ma haka ana so. Yanayin yadda shekarunka suke tafiya, yanayin yadda za ka rage yawan saduwa da iyali, ke ma yawan yadda za ki riƙa sauƙaƙa masa domin a yi miki abin da kike so. Amma a ce yau, gobe, jibi, musamman a ce ba ɗaya ba ce, ga ku da wani ɗan banzan gasar tsiya. In ba ɗaya ba ce, ai can da ya je ina ji ba bacci aka yi ba. Saboda haka ni ma yanzu sanda aka zo nan baccin nan ba za a yi shi ba. Ku riƙa tsara, in kuka tsara ma mijinku ku za ku mori kayanku. In kuka kashe shi kuma a da shekarun shi 40 zuwa 50 duk sai ya gama, duk sai ku tsotsotse ɓargon sai ya dawo bai iya komi. To wannan shine binciken da muka yi a kan abin da ya shafi ita mace ta ce ba ta gamsuwa, shi kuma namiji saurin kawowa. Kuma sun yi watanni suna maganin sanyi, alamun maganin sanyin ma sanyin ba shi a jikinsu. To wannan shine shawara ga 'yan uwana mata. Ki san abin da za ki sha. Kar ki je ki sha abin da zai zo ya dame ki sosai kuma ya cutar da mijin. Daman cutarwa ne, ya cutar kuma da ke kanki. Domin duk a lokacin da aka ce za a yi saduwar aure ba ki samu biyan buƙata ba, kina cikin cutuwa. Wata daga nan za ta tashi ko za ta samar da mugun ciwon mara mara jin magani. Saboda duk lokacin da aka yi saduwa da ita ba ta gamsuwa. Shi kuma gashi ta damuwa, saurin kawowa. Akwai mutumin da na sani na ba shi magani ya kai wajen na wata 6 a shekara 2. Amma matsalar a ce tana nan. Sai da na yi bincike, na yi bincike kuma na sa ya bincika. Kai ƙarshe ma ita kanta iyalin muka tattauna da ita na gano matsalar daga wajenta ne. To banda wannan binciken da na yi, an yi bincike da dama hakan yana faruwa. Saboda haka sai ku riƙa kiyayewa, gyara ana so amma kai ya wuce misali ta yadda zai cutar da janiban gaba ɗaya, ya cutar da ke, ya cutar da shi. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya sa kuma mu dace. Kar a manta da subscribe da share da comment. Ma'assalam.